Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya wannan channel mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani farkon title na wannan bidiyon, yadda ake ma waya Itel 100 flashing da hannu ba tare da an yi amfani da kwamfuta ba. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun dukkanin sabon bidiyon da zan ɗora nan gaba. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like. A yanzu za mu jarraba da ita wannan wayar Itel P30. Misali a ce wayar taka tana da wata matsala, ka kasa sanin yadda za ka yi ka gyara ta, to zai iya kamawa dole sai ka mata flashing. Mai yiwuwa ƙila ma sai ka je gurin masu kwamfuta an yi ma flashing. To idan ka kalli wannan bidiyon, za ka ga cewa za ka iya ma wayarka flashing da kanka ba tare da ka je gurin wani mai kwamfuta ba. To abin da za ka yi daga nan, misali dai a ce tana da wata matsala kamar haka, ka ga tana da security ko kuma dai tana da wata matsala dai wacce ka kasa gane ya za ka yi ka gyara abunka. To abin da za ka yi, za ka kashe wayar ne gaba ɗaya. Za ka ga cewa wayar za ta ɗauke wuta. Bayan ka tabbatar cewa wayar taka ta ɗauke wuta ta mutu, to abin da za ka yi amfani da shi a nan gurin mata flashing, wannan button ɗinta na kunna da kuma wannan button na rage ƙara, za ka yi amfani da su gurin cire wannan security ko kuma gurin mata flashing. A misali, bara in jarraba ku gani, ga button nan na rage ƙara, ga kuma power ta na kunna. Sai ka danne power ta na kunna ta. Daga baya bayan ta samu kamar ko sakan 30, sai ka sake danne volume ɗinta na rage ƙara. Sai ka ɗan jira ta har lokacin da ka ga ta kawo kamar haka. Sai ka ɗauke hannunka kan gurin kunna ta, ka bar iya na volume. Da zarar ta kama wannan fuskar, abin da za ka yi, za ka ga wani zaɓi nan wanda aka rubuta Clean IMMC, sai ka jayo da volume ɗinta na rage ƙara ka yo ƙasa kamar wannan zaɓin. Abin da za ka yi, sai ka taɓa power ta na kunna ta, za ka cewa ta kama wannan fuskar mai alamar formatting, za ta ɗauke ta kama wata fuska ta gaba. Za ka ta kama wannan fuskar, za ka ɗan jira ta na ɗan wani lokaci kaɗan ko kafin ta kama fuskar ta ta gaba. Kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani ƙasan wannan bidiyon ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun dukkanin sabon bidiyon da zan ɗora nan gaba. Idan wannan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like. Za ka ɗan haƙuri ka jira ta na ɗan wani lokaci ko kafin ta kawo ma fuskarta ta gaba. Ta kawo ma wannan fuskar, abin da za ka yi, za ka taɓa alamar wannan abin ja na start, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, za ta kawo ma wannan fuskar. Da yake na ɗan manta tana da Google account a kanta, ban cire Google account ɗin da yake kanta ba, kaga ba za ta wuce wannan wurin ba. To abin da za ka yi wurin cire mata Google account, sai ka duba cikin description na wannan bidiyon, zan ajiye maka link ɗin yadda ake cire mata Google account, ko ka jira bidiyo na gaba mai bi ma wannan, zan ajiye maka, za ka ga bidiyon da ake cire mata Google account. Amma idan ba ta da Google account a nan, abin da za ta baka daidai nan wannan wurin, za ka ta baka alamar skip, za ka taɓa shi ko kuma ka gan shi ta nan. Daga nan duk wani gurin da za ga alamar skip da done da no thanks, shi za ka ta tattaɓawa har ka ga cewa wayar taka ta kama fuskar ta, ka ci gaba da amfani da ita. Idan tana da Google account kuma, za ka jira bidiyo na na gaba ka ga yadda ake cire mata Google account. A nan zan ce muku sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.